Assalamu alaikum.
To, amma alaikum salam. Ina jin.
Da farko za mu so mu ji sunanka da kuma kai waye kai.
Gaskiya ne. Da farko dai suna na Ɗan Iya Mai Daji. Na farko. Kuma ina farauta sako da sako, lungu da lungu. Ina farauta har ƙasa ƙasa, ina hauriya in Allah ya yarda. Ina kashe manyan nama, ina harbi, kuma ina duka da sanda, ina kuma kamawa da kai. Ne kuma muna da yara iri-iri. Gaskiya ne.
To, kaman yanzu gashi muna gani kaman an fito ne ma za a tafi farauta. To, shin wannan farautar ina aka nufa kenan?
Yanzu wannan farautar gabas za a tafi. Za a je a yi farautar kwana 2 zuwa 3 kuma a dawo. Insha Allah za su je lafiya su dawo lafiya, ba faɗa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Masha Allah. Kaman yanda magabata suka yi ta kira na cewa a haɗa kai, duk 'yan tauri su haɗa kai. Yanzu me zaka ce game da wannan yanayi na haɗin kai da ake ciki?
Eh to, alhamdulillah, mu dai kungiyoyinmu na mafarauta kanmu dama a haɗe yake. Muna kuma zaman lafiya da kowa da kowa. Har mun je daji muna haɗuwa da irin mutane daban-daban haka, kala-kala, wanda ma ba irin jinsin mu ba, duk muna haɗuwa da su kuma muna farauta lafiya mu tashi lafiya. Alhamdulillah.
Akan ce mafarauta suna da asirai.
Kala-kala.
Ban san ba ko kai ma kana da shi.
Eh, gaskiya ne. Muna da asiri kala-kala. Yawwa, amma yau farauta za mu je. Ba ma nuna asiri a gurin matari sai za mu farauta. Ko sai mun sauka a bakin gona ko babban nama ya faɗi. A nan muke nuna babban asirin mu. Gaskiya ne.
To, ka ga karnuka, a kaman yanzu da mutum nawa za a tafi wannan farauta?
Za akalla ba za mu ɗebi mutane kamar mutum 70 ko 60 da wani abu. Eh, za a tafi.
To, ga karnuka na gansu da yawa. Karnukan sun kai kamar nawa?
Akalla ba ƙasar ba kare sun fi guda 70 a nan gurin, da saboda akwai wasu a nan tsallake ba za a tafi da su.
Na'am. To, yanzu sai kaman zuwa nawa za ku, kwana nawa za ku dawo kenan?
Za a dawo ranar yau, ranar Monday za a dawo kamar ƙarfe 11 na dare.
To, muna muku fatan alkhairi. Kuma wannan gidan a talabijin na Jaridar Haske, insha Allah zai ƙara neman ka domin tattaunawa da kai ta musamman da za a ji tarihinka da irin kuma dazukan da aka keta da irin namomin da aka kayar. A wannan gidan jarida yana muku fatan alkhairi. Allah ya da ku lafiya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.